أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Laraba 16 ga watan Jumadal Akhira, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 19 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Muna cikin karatun wannan littafi na Al-Khilafu Bainal Ulama, Asbabuhu wa Mawqifana Minhu, na babban malami Al-Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na uku a cikin wannan littafi, wanda darasin da ya gabata bayan mun karanta muƙaddimar da malam ya kawo, ya shiga bayani akan makasudin wannan littafin, shine koro sabubba, dalilai da suke sa malamai suna samun saɓani a tsakaninsu wurin ba da hukunce-hukunce na shari'a. Ya faɗa mana cewa zai dunƙule sabubban akan sabubba guda bakwai. Don haka mun karanta sababi na farko, wanda shine ya zama malami bai samu wannan dalilin ba, ko wannan dalilin bai riski wannan malamin ba. Sannan mun ji sababi na biyu, wanda wannan yana daga cikin sabubban shi ma da yake haifar da saɓani a tsakanin malamai, shine ya zama hadisin ya ishe shi, ya kai zuwa gare shi, amma kuma bai aminta ga wanda ya rawaito wannan dalilin ba. Shi ma mun ji shi, mun ji misalai akan wannan. Sannan mun karanta, mun tsaya akan sababi na biyu kenan, za mu tashi akan sababi na uku. Malam ya ce as-sababu thalith, sababi na uku daga cikin sabubban da suke sa a samu saɓani a tsakanin malamai shine an yakuna al-hadith qad balaghahu walakinahu nasiyahu. Ya zama hadisin ya iriski malamin, hadisin ya same shi, ya kuma tabbata a wurin shi, amma kuma ya manta da hadisin, ya manta da shi. Wannan duka ɗori ne akan matakai guda biyu da suka gabata. Matakin farko shine zama bai san hadisin ba kwata-kwata. Mataki na biyu shine zama ya san hadisin amma ba karɓaɓɓe ba ne a wurin shi. Mataki na uku kuma ya zama ya san hadisin kuma karɓaɓɓe ne a wurin shi, amma kuma ya manta da hadisin. Sai malam ya ce wa jalla man la yansa, wanda baya mantuwa ya ɗaukaka, shine Allah subhanahu wata'ala. Allah kaɗai shine wanda baya mantuwa, amma babu wani daga cikin halittu wanda baya mantuwa. Allah shine baya mantuwa. Kam min insanin yansa hadithan, Allah ya ce mutum nawa zaka samu ya manta wani hadisi, bal qad yansa aya, kai zai iya yiwa ma aya ta Alqur'ani ya manta ta, ya zo karanta Alqur'ani ya manta wata ayar kuma ya kasa tunawa, ko ya tsallake ta a cikin karatu ya manta ma cewa akwai wannan ayar a wurin. Da haka mutum nawa zaka samu Ya manta hadisi, kai ma ya zo ya a samu aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani ya manta da ita. Mala ya ce Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kanshi, salla zata yaumin, yayi sallah wata rana, fi ashabihi, a cikin sahabban shi. Manzo Allah yana yi musu sallah, fa asqata ayatan nisyanan, sai manzo Allah ya cira aya ɗaya a cikin karatu ya manta, ya tsallake aya ɗaya a cikin karatun. Wa kana ma'ahu Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. A cikin sahabban da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Falamman sarafa min salatihi, da manzon Allah ya idar da sallah, qala, sai manzon Allah ya ce ma Ubay ibn Ka'ab: "Halla kunta dhakkartaniha? Me yasa baka tuna min ita ba lokacin da ka ji na manta na tsallake aya? Me yasa baka tuna min ba?" Ma'ana mahallu shahid a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mantuwa a cikin karatu. Wa huwa alladhi yanzilu alaihi alwahyu, wanda kuma shine fa ake saukar mai da wahayin, shine ake saukar ma da wahayin ya isar ma wasu. Wa qad qala lahu rabbuhu, alhalin kuma Allah madaukakin sarki ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: "Sanuqri'uka fala tansa." Zamu karantar da kai alqur'ani, za mu karanta maka alqur'anin, fala tansa, ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta, Allah ya so ya mantar da kai shine zaka manta. Da haka a nan Allah ya yi istisna'i cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai iya manta wani abu na Qur'an, na karatun Alqur'ani, idan Allah ya so ya mantar da shi. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Allah shine ya san abin da yake bayyane kuma ya san abin da yake boyuwa ga mutane. Da haka ya san yau me yasa zai tunatar da kai, kuma ya san me yasa zai mantar da kai. Duk kuma abin da ka manta Allah yana sane da shi. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka baya mantuwa. Allah shine wanda baya mantuwa. Da haka a nan dai za a iya mutum ya san hadisi ya manta, bal ma za a iya mutum ya san wata aya ta Alƙur'ani ya haddace kuma ya manta. Duka wannan yana faruwa. Da haka malam ya ba da misali na ƙololuwa, shine misali da manzon Allah alaihi salatu wassalam akan cewa shi da kanshi haka ɗin ta faru da shi. Wa min hadha, daga cikin wannan nau'in, ay mimma yakunu alhadithu qad balagha al-insan lakinnahu nasiyahu. Daga cikin irin wannan nau'in da zai zama hadisi ya riski mutum, malami ya zama ya samu dalili, sannan kuma daga baya ya manta wannan dalilin. Daga cikin wannan misalin da za a iya kawowa shine qissatu Umar ibn al-Khattab wa ma'a Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma. Qissar Umar ibn al-Khattab da kuma Ammar ibn Yasir, Allah ya yarda da su, su biyu. Hinama arsalahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi haja, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aike su zuwa ga wata buƙata, manzon Allah ya aiki Umar da Ammar, fa ajnaba jami'an. A halin tafiyar da suke yi sai janaba ta same su, dukkan su janaba ta same su, Ammarun wa Umar, da Ammar ɗin da Umar kowanne janaba ta same shi. Amma Ammar, to shi Ammar ibn Yasir fajtahada, sai ijtihadi. Yanzu janaba ta same su kuma ba su da ruwa, me ya kamata a yi? Idan mutum alwala ta kama shi kuma babu ruwa, me zai yi? Zai yi taimama. Yanzu kuma su ba alwala ba ce ta same su, janaba ce ta same su. Sai Ammar ibn Yasir sai yayi ijtihadi, sai ya kiyasin wanka da taimama. Tunda a alwala ana yin taimama, to a wanka kuma Sai a yi mai kenan? Sai a yi wanka da ƙasa, sai a yi birgima a cikin ƙasa kenan, ya zama ko'ina jikin mutum ya samu ƙasa. Shine zai zama makwafin wanka kenan, taimamar wanka. Da haka Ammar ibn Yasir ra'a anna taharata turabi ka taharatil ma, sai ya auna ya ga cewa tsarki na ƙasa daidai yake da tsarki na ruwa. Fatamarraga fi sa'idi, sai ya birgima a cikin ƙasa, ya kwanta a cikin ƙasa ya birgima, ya zama ko'ina a jikin shi ƙasa ta taɓa. Kama tamarragu dabba, kamar yadda dabba take kwanciya a ƙasa ta yi birgima, irin yadda jaki yake wanka a ƙasa ya kwanta ya birgima ko ina, to shi ma haka yayi. Li ajali an yashmala badanahu turab, yayi haka saboda wai duk jikin shi ko ina ƙasa ta taɓa. Kama kana yajibu an yashmalahu alma'u, kamar yadda inda ruwa ne ya samu wajibi ne ko ina ruwa ya taɓa a jikin shi. To tunda yanzu ba ruwa ba ne, ƙasa ne, to kenan shi ma ya wajaba ko ina ƙasa ta taɓa a jikin shi. Fa salla, sai wannan irin wankan na ƙasa sai sallah. Wa amma Umar radiyallahu anhu, amma shi Umar Ibn al-Khattab falam yusalli, bai yi sallah ba, saboda bai yadda da irin wannan ijtihadin na Ammar ibn Yasir ba. Da haka sai ya tsaya bai yi sallah ba. Me yasa? Saboda asali a wurin shi Allah ya ce in kuna janaba ku yi wanka, wanka ake yi idan janaba ta samu mutum. Da haka yanzu ba ruwan da za a yi wanka, da haka ba maganar ya je wani abu, ya je wani birgima a ƙasa. Da haka tunda ba ruwa to babu sallah kenan, sai lokacin da aka samu ruwa aka yi wanka. Da haka dukansu kowa ya yi ijtihadi, ya ɗauki matsayar shi da fahimtar shi. Thumma ataya ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su sauƙinta kenan, duk inda suka yi ijtihadi suka gama, idan aka dawo sai su dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai shari'a ta tabbatar musu da menene daidai akai. Da haka da suka dawo wurin manzon Allah, fa arshadahuma ila sawab, sai manzon Allah ya shiryar da su zuwa ga daidai, ya faɗa musu menene daidai, waye yayi daidai a cikin su, ko kuma dukansu ba su yi daidai ba, menene daidai da ya kamata su yi. Wa qala li Ammar, sai manzon Allah ya ce ma Ammar ibn Yasir, inna ma kana yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Manzon Allah ya ce ai ya ishe ka kai haka da hannunka. Manzon Allah ya ce ya ishe ka kai haka da hannunka kawai, ba sai ka yi birgima da ƙasa ba. Me yake nufi da kai haka da hannunka? Wa daraba bi yadayhi al-arda marratan wahida. Manzon Allah sai ya buga tafukan hannun shi a ƙasa so ɗaya. Thumma masaha shimala ala al-yamin, sai manzon Allah ya shafa hannun da hagu akan hannun dama. Bayan ya buga hannayen shi a ƙasa, sai ya ɗago, sai ya ɗauki hannun hagu, sai ya shafa hannun shi na dama da wannan hannun hagun. Sannan kuma thumma masaha shimala ala al-yamin wa zahiru kaffaihi, sannan kuma ya shafi cikin tafukan hannun shi, ma'ana ya shafi bayan hannun shi kuma ya shafi cikin hannuwan. Wa wajhahu, sannan sai ya shafi fuskar shi da hannayen. Manzo Allah ya ce ai haka kawai ya ishe ka, ba sai ka je ka yi wannan birgimar a ƙasa ba. Ma'ana ko da janaba kake da ita baka samu ruwa ba, to wannan zaka yi, ka buga hannayenka a ƙasa, ka shafa hannun dama da hannun hagu da tafukan hannunka, sannan kuma ka shafi fuskar ka, kenan ka yi maimakon wanka kenan. Shine sifar yadda ake yin taimama. Wa kana Ammar radiyallahu anhu yuhaddithu bi hadha alhadith fi khilafati Umar. Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu ya kasance yana faɗar wannan hadisin a lokacin khalifancin Umar Ibn al-Khattab.
A zamanin khalifancin Umar Ibn al-Khattab, ma'ana bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zamanin Abubakar radiyallahu anhu ya wuce, an zo zamanin Umar Ibn al-Khattab. Ammar yana ba da wannan labarin ga abin da ya faru tsakanin shi da Umar a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga kuma hukuncin da manzon Allah ya yi musu. Wa fi ma qabla zalika, haka kuma kafin khalifancin Umar din, Ammar yana ba da wannan hadisin, yana karantar da mutane. Walakinna Umar da'ahu zata yaumin, amma wata rana sai Umar ya kira Ammar ibn Yasir, wa qala lahu, sai ya ce mai, ma hadha alhadith alladhi tuhaddithu bihi, menene wannan hadisin da na ji kana ba da labarin shi? Wannan hadisin da na ji kana faɗa wani hadisi ne haka? Fa akhbarahu, sai Ammar ibn Yasir ya ba Umar radiyallahu anhu labari cewa ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Amma kissar da wa ta faru? Da shi Umar ɗin a cikin kissar abin ya faru. Da haka Ammar ya ba Umar labarin abin da ya faru. Wa qala, amma tadhkur hina ma ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi haja, baka tuna lokacin da manzon Allah ya aike mu bani da kai, fa ajnabna, janaba ta kama mu, fa amma anta falam tusalli, kai baka yi sallah ba, wa amma ana fatamarragtu fi as-sa'id, ni kuma na yi birgima a cikin ƙasa. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce mana, inna ma kana yakfika an taqula kaza wa kaza. Manzo Allah ya ce ai ya ishe ka kayi kaza da kaza, ya faɗa min yanda ake taimama. Yanzu Ammar yana tuna ma Umar wannan kissar da wannan abin da ya faru. Walakinna Umar lam yadhkur zalika, amma Umar radiyallahu anhu bai tuna ba. Umar bai tuna ba. An yi shekara nawa kenan da yin kissar? Za a yi shekara nawa? Eh? Za a yi shekara sama da shekara 10 watakila da faruwar abin. Da haka Umar bai tuno wannan kissar da wannan labarin ba. Wa qala, sai Umar yake ce ma Ammar, ittaqillaha ya Ammar, ka ji tsoron Allah ya Ammar. Fa qala lahu Ammar, sai Ammar ibn Yasir ya ce, in shi'ta, idan ka so a matsayinka na shugaba, kai ne amirul mu'minin, in ka so, bima ja'ala Allahu alayya min ta'atik, saboda da'arka da Allah ya wajabta min. Allah ya wajabta min in yi da'a ga shugaba, yana daga cikin haƙoƙin da Allah ya ɗora a kaina. To tunda kai shugaba ne kuma Allah ya wajabta min yin da'a gare ka, to in ka ga dama, Allah uhadditha bihi fa'altu, in kana so ka ce ka in sake faɗan wannan hadisin daga yau, to zan yi da'a gare ka saboda da'ar da Allah ya wajabta a kaina. Da haka zan yi shiru in daina faɗar wannan hadisin a matsayinka na umarni, a matsayin bin umarnin shugaba, saboda wajabcin da'a da Allah madaukakin sarki ya dora a kaina. Faqala lahu Umar, sai Umar ya ce, a'a, nuwallika ma tawallaita, za mu barka da abin da ka ɗauka, tunda ka yadda ka tabbatar da cewa wannan abin ya faru, ka je ka ci gaba da bayani, ka je ka ci gaba da karantar da mutane, ka je ka ci gaba da ba mutane wannan hukuncin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yanzu Umar bai tuna wannan kissar ba, amma kuma Umar bai yi inkarin cewa abin ba haka ba ne. Me ya nuna? Cewa ya manta abin. Domin inda ya yi inkarin ba haka ba ne, da ba zai yadda ya ce a ci gaba da karantar da mutane ba, da haka zai hana shi. Amma yanzu bai tuno cewa ga yadda abin ya faru ba, da haka ya ce mun bakka da abin da ka ɗauka, ka je ka ci gaba da karantar da mutane. Da haka kenan wannan ya nuna Umar mantawa ya yi. Amma a can da yake inkarin karɓar ƙissar, Sai ce ba za mu aje dalilin mu ba mu ɗauki maganar wannan matar, ba mu sani ba ko ta manta ne ko kuma kuskure ta yi, ko ta riƙe ko ta manta. A can yana inkarin ingancin wannan abin, da haka sai ya ƙi aje ra'ayin shi. Amma a nan yana bai iya tuna abin ya faru ba, amma kuma ga dalilin ya zo mishi, da haka sai bai ce a aje wannan abin ba, ya bari a ci gaba da karantar da mutane, amma shi bai tuna abin ya faru ba. Da haka wannan shine abin da Ammar radiyallahu anhu ya kawo dangane da wannan kissar. Fa Ammar yani haddith bihin nas, ma'ana abin da Umar yake nufi ka ci gaba da karantar da mutane. Fa Umar nasiya an yakuna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ja'ala at-tayammuma fi halati al-janaba. Anan Umar ya manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya cewa za a yi yayin temama a lokacin da mutum yake cikin janaba idan bai samu ruwa ba. Kamar yadda zai yi temama idan zai yi alwala bai samu ruwa ba, to haka kuma zai yi temama idan bai samu ruwa ba janaba ta same shi. Daka Umar ya manta da wannan hukuncin. Kama huwa fi halil hadathil asghar, kaman yanda shine halin da idan mutum tsarki ƙaramin hadasi ya same shi, alwalar shi ta warware kuma yana so yayi wanka yayi alwala amma bai samu ruwa ba, me zai yi? Zai yi temama. To haka kuma yake shi ma idan ya samu janaba bai da ruwan da zai yi wanka, shi ma temama ita ce za ta zama makwafin wannan wankan. Wa qad taba'a Umar ala zalika Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Wannan ra'ayin na Umar shine ra'ayin da Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake kai. Shi ma yana ganin cewa idan mutum janaba ta same shi bai samu ruwa ba, to ba zai yi wanka ba, ai ba zai yi temama ba. Dole sai idan ya samu ruwa ya yi wanka. Wanka ne kawai yake ɗauke janaba. Shi ma haka Abdullahi ibn Mas'ud ya tafi, kamar yadda Umar ya tafi. Kuma shi Umar an kawo mai wannan kissar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma kuma bai tuna cewa wannan abin ya faru ba, dan haka bai hana Ammar radiyallahu anhu ya ci gaba da karantar da wannan hadisin ba. Wa hasala wa qad haka ne ko wa hasala bainahu wa baina Abi Musa radiyallahu anhu munazaratan fi hadha al-amr. Shi yasa har sai da aka samu munazara, aka samu tattaunawa ta ilimi tsakanin Abdullahi ibn Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari, kamar yadda ya zo a cikin As-Sihah, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, cewa Abdullahi ibn Mas'ud ya tafi, Abu Musa al-Ash'ari ya tambayi Abdullahi ibn Mas'ud cewa idan mutum yana da janaba bai samu ruwan da zai yi wankan janaba ba, har wata ɗaya bai samu ruwa ba, ya zai yi? Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce zai ci gaba da zama haka har sai ya samu ruwa. Da haka Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu sai yake kawo mai ya ce to ya zai yi da faɗin Allah maɗaukacin sarki, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Sai Abdullahi ibn Mas'ud yayi shiru bai ce mai komai ba. Da farko sai ya kawo mai kissar Ammar, ya ce baka ji abin da Ammar ya ce ma Umar ba, ya faɗa ma Umar cewa ga abin da manzon Allah ya faɗa ba. Sai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa to baka ga cewa Umar bai gama natsuwa da gamsuwa da wannan abun ba? Ma'ana ai Umar bai gamsu da wannan hujjar ta Ammar ba, amma dai bai yi inkarin ta ba. Da haka shi ma Abdullahi ibn Mas'ud sai ya kafa hujja da wannan cewa ai Umar bai gamsu ba da Ammar din ya kawo mai. Sai Abdullahi Abu Musa al-Ash'ari sai ya kawo mai wannan ayar, ya ce to ya za kai da faɗin Allah madaukakin sarki? Sai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa idan aka sauƙaƙa ma mutane a wannan, To zai zama duk wanda ma ya zo yin wanka ya ji ko da sanyi ya ji ruwa ya yi, to zai yi taimama, ba zai yi wanka ba. Sai Abdullahi Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, to saboda wannan ne ka hana wancan? Sai ya ce eh, saboda wannan ne na hana wancan. Ma'ana saddu zari'a ne, babin saddu zari'a ne. Dan haka ba wai wani dalili ba ne daban. Saboda in ya ce in aka ba da dama cewa idan mutum zai yi wanka bai samu ruwa ba yayi taimama, to zai zama idan mutum ma ya samu ruwan kuma ruwan ya zama ba zai iya amfani da shi ba ko ya mai sanyi, zai iya zama taimama ta zama makwafin wannan ya aje ruwan. Ya ce to in aka ba da wannan damar, mutane wancan za su rinka ɗauka. Shine dalilin da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya kafa hujja da shi a wannan ƙaulin da ya tafi akai. Wannan ita ce kissar da shi malam yake ishara akan ta a nan, yake cewa wa hasala bainahu wa baina Abi Musa radiyallahu anhuma munazaratan fi hadha al-amr. An samu tattaunawa ta ilimi tsakanin Abu Musa al-Ash'ari da kuma Abdullahi ibn Mas'ud akan wannan al'amarin. Fa awrada alaihi qawlu Ammar li Umar. Sai Abu Musa ya kawo ma Abdullahi ibn Mas'ud, ya kafa mai hujja da wancan hadisin na Ammar da ya faɗa ma Umar. Fa qala ibn Mas'ud: alam tara anna Umar lam yaqna bi qawli Ammar? Alam tara anna Umar, shin baka ga cewa shi Umar lam yaqna bi qawli Ammar, bai gamsu da magana Ammar din ba? Da haka Abdullahi ibn Mas'ud ya kafa hujja da rashin gamsuwar Umar akan wancan kaulin. Faqala Abu Musa: da'na min qawli Ammar. Sai Abu Musa ya ce to yanzu mu aja ma magana Ammar din, mu aja wancan hadisin da kake ganin cewa Umar bai gamsu ba. Ma taqulu fi hadhihi al-aya, me zaka ce dangane da wannan ayar? Ya'ani ayatul ma'ida, yana nufin ayar suratul ma'ida. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah ya ce in ba ku samu ruwa ba to ku yi taimama, taimama tsasa wanda take mai tsarki, ku yi taimama da ita. Anan Allah ya ba da damar a yi taimama. Sai ya ce me zaka ce dangane da wannan ayar? Falam yaqul Ibnu Mas'udin shay'an. Abdullahi ibn Mas'ud bai ce komai ba. Amma kamar yadda ya gabata a riwayar Bukhari da Muslim, Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa mai cewa law rukhisa lin-nasi fi hadha lakana man barada alaihi alma tayammama sa'idan tayyiba. Yace da za a ba mutane rangwame akan wannan, to duk wanda sanyi ya ji ruwa ma ya mai sanyi, to sai ya ƙi yin wankan kawai, sai ya je ya yi taimama. Da haka Abdullahi ibn Qais, shine Abu Musa, ya sake ma tabbatarwa da aka dama Ibn Mas'ud to saboda wannan kace ka ɗauki wancan kaulin? Yace eh, saboda wannan ne. Kenan yayi amfani da saddu dhari'a. Falam yaqul Ibn Mas'ud shay'an, walakin la shakka anna as-sawaba ma'al jama'a. Malam ya ce amma babu ko shakka cewa daidai a wannan ra'ayin shine kaulin da sauran jama'a, jumhurin malamai suka tafi akai. Alladhina yaquluna anna al-junuba yatayammam, wanda suke cewa mai janaba zai iya yin temama idan bai samu ruwan da zai yi wanka ba. Temama ita ce matsayin wankan shi. Kama annal muhditha hadathan asghara yatayammam, kamar yanda mai hadasi, idan hadasi ƙarami ya samu mutum, zai yi temama. Idan bai da alwala yanzu ba kuma ruwan da zai yi alwala, zai yi temama ya sallah. To haka kuma idan bai da ruwan da zai yi wanka, janaba ta same shi, zai yi temama ya yi sallah. Wal maqsud anna al insan qad yansa fayakhfa alaihi al-hukm ash-shar'i. Mala ya ce abin nufi dai a nan shine mutum yana iya yin mantuwa, hukuncin shari'a ya ɓoyi gare shi saboda mantuwar da yayi, sai ya zama ya saba ma ra'ayin waɗansu malamai daban saboda shi ya manta wannan hukuncin na shari'a. Fa yaqulu qawlan, sai ya faɗi wata magana, bihi ma'dhuran.
Amma shi yana da uzuri, yakunu bihi ma'zuran. Wannan kaulin da ya faɗa shi zai zama yana da uzuri akai. Me ya uzurin shi? Shine ya manta dalilin, ya manta hujjar. Inda ya tuna dalilin, ya tuna hujjar, to ba zai saki wannan dalilin ba ya ɗauki wani ƙauli daban. Lakin man alima dalil, amma duk wanda ya san dalili, falaisa bi ma'zur, to wannan shi bai da uzuri. Duk wanda ya san dalili to ba shi da uzuri. Fa hadhani sababan, wayannan sababba ne guda biyu, cewa mutum zai iya mantawa, zai iya yiwuwa kuma ba mantawa yayi ba, amma kuma bai gamsu da dalilin da aka kawo mai ba. Duka suna daga cikin dalilan da suke sa a samu saɓani. Wannan misalan shi suna da yawa. Mutumin da zai zo ya ga hadisin ya sani kuma ya manta, ya ba da wani hukunci daban. Shi yasa ma daga cikin malaman hadisi akwai wanda suka wallafa littattafai a wannan babin. Al-Imam Abu Umar Ad-Daraqutni yana da littafin Man Haddatha wa Nasiya, wanda ya ba da hadisi kuma ya manta hadisin da ya bayar. Ya karantar da ɗaliban shi, ana yin ruwaya daga wurin shi wannan hadisin, amma kuma shi ɗin ya manta wannan riwaya. Ya wallafa littafi akan haka, wanda littafin shi mafqud ne, amma littafin al-Imam Suyuti yana da littafin Tadhkiratul Mu'tasi fi man haddatha wa nasi. Ya wallafa littafi mai zaman kanshi a wannan bayani akan wanda malamin da ya ba da hadisi kuma ya manta hadisin. Ya kawo wayannan kissoshin da har ta wannan kissar ta Umar, ya kawo kissar Suhail ibn Abi Salih daga baban shi daga Abu Huraira, hadisin da yake rawaitowa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qada bishahidi wal yamin. Da haka wannan hadisin Suhail ibn Abi Salih ya bayar da shi, ya ba da hadisin, ya karantar da Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, malamin Imam Malik. Rabi'atu ibn Abdurrahman kuma ya faɗa ma Abdul Aziz ibn Muhammad ad-Darawardi. Sai Abdul Aziz ibn Muhammad ad-Darawardi wata ran sai ya haɗu da Suhail ibn Abi Salih, sai yake faɗa mai cewa hadisin da na ji daga gare ka, Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman ya faɗa min cewa ka faɗa mai hadisi kaza da kaza. Sai Suhail ibn Abi Salih ya kasa tuno wannan hadisin, ya manta hadisin. Dan haka Abdul Aziz ad-Darawardi yake cewa sai shi Suhail ibn Abi Salih ya kasance wata rana zai ba da wannan hadisin, sai yake rawaito shi daga shi Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman din, yake cewa haddathani Rabi'atu annani haddathtuhu an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabi'a ya bani hadisi ya ce ni na faɗa mai, ni na ji daga mahaifina, shi kuma ya ji daga Abu Huraira, shi kuma ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haddatha kenan fanasi, ya ji hadisin ya manta, sannan kuma ya zo ya rawaito daga wurin wanda shi ya ba hadisin. Da haka yanzu in zai faɗi hadisin sai ya faɗi cewa ya rawaito ne daga wurin shi, wurin ɗalibin nashi da ya manta ya tuna mai, sannan shi kuma ya rawaita daga mahaifin shi, daga Abu Huraira. Da haka ya kawo waɗannan misalan da yawa a cikin Tazkiratul Mu'tasi na wanda ya ba da hadisi daga baya kuma ya manta da hadisin da ya bayar. To yanzu za a karɓa riwayar ko ba za a karɓa ba? Wanda ya zo shi ya ba da hadisin, aka zo aka ce hadisin da ka bayar daga wane, ya ce ni ban san wannan ba, ban faɗi wannan hadisin ba, ban san shi ba. Na'am? Dukansu adilai ne, da wanda ya riwaya a wurin shi da shi ɗin wanda ya manta duk adilai ne. Ba mun karanta a Nukhba ba? Ibn Hajar ya ce fa in jahada marwiyahu, fa in jahada marwiyahu jazman rudda.
In mutum yayi inkarin abin da ya rawaito, yayi inkari kwata-kwata, ya ce ina wannan ba ni, kwata-kwata yayi inkari da jazmi ba tare da shakka ba, ya ce me? Ya ce rudda, to za a yi raddin riwaya, ba za a karɓa ba. Aw ihtimalan, idan kuma ihtimali ne yayi, ya ce anya kuwa ni ne, na ban tuna fa wannan abin nan ɗin ba, yahtamil kenan, yana iya yiwuwa shine, yana iya yiwuwa ba shi ba ne. Sai ya ce qubila alal asahi, magana mafi inganci za a karɓa idan bai yi jazmin korewa ba, ya dai yi shakka ne, kamar yadda Umar yayi a nan, kamar yadda Umar yayi. Da haka bai kore ya ce kwata-kwata wannan abin bai faru ba, ya dai yi shakkan faruwan abin tunda ya manta. Da haka za a karɓa alal asahi, a bisa magana mafi inganci kamar yadda ya faɗa. Wannan mas'ala ce dai daga cikin masail na ilimin mustalahul hadith. Mahallu shahid a wannan dai shine daga cikin sabubban da suke sa a samu saɓani na malamai shine malami ya manta dalili bayan da ya san dalilin. Haka idan ya manta dalilin zai iya ba da hukunci saɓanin wannan dalilin. Saboda me? Saboda yanzu babu dalilin a tattare da shi, ko da da akwai dalilin, yanzu kuma dalilin ya riga ya ɓata. Kamar yadda zai iya yiwuwa ya samu dalilin bai manta ba, amma kuma bai aminta da maruwaicin wannan dalilin ba. As-sababu rabi', sababi na huɗu daga cikin sabubban da suke haifar da saɓani na malamai a wurin fatawa, an yakuna balagahu wa fahima minhu khilaful murad. Zai iya yiwuwa hadisi ya zo ma malamin, dalilin ya zo mai, ya fita daga sababi na farko kenan ko ya samu dalilin, domin sababi na farko shine bai samu dalilin ba. Sannan sababi na biyu shine me? Na'am, bai sami ingancin dalilin ba, dalilin ya same shi amma bai inganta a wurin shi ba. To shi ma wannan ya tsallake wannan, dalilin ya same shi kuma ya inganta a wurin shi. Sababi na uku kuma shine dalilin ya same shi kuma ya inganta amma ya manta. To shi ma wannan ya fita daga shi. Ma'ana dalilin ya same shi kuma dalilin ya inganta a wurin shi kuma yana tuna da dalilin bai manta ba. Yanzu sai saura me ya rage? Sai me? Dalili ya zo maka kuma ya inganta a wurinka kuma baka manta ba, me ya rage maka? Sai aiki da shi, sai aiki da shi. Kafin aiki da shi shine wannan sababin, shine fahimtar abin da ake nufi da dalilin, fahimtar dalilin. Wannan shine babban mas'ala wurin samun saɓani, fahimtar dalilin. Zai iya yiwuwa a zo a kawo mas'ala, duka malaman da suka saba, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma da dalili ɗaya za su kafa hujja. Dalilin ɗaya ne, wancan zai ce ai annabi ya ce kaza, wannan ma ya ce ai annabi ya ce kaza, kuma dalilin ɗaya ne, amma wancan yadda ya fahimce shi daban, wancan ma yadda ya fahimce shi daban. Shine ma'anar wannan sababin na huɗu, an yakuna balagahu, hadisin hujjar ta ishe shi, ta zo mai, wa fahima minhu khilafal murad, amma ya fahimci saɓanin abin da ake nufi da dalilin. Ya zama wa'yancan malaman abin da suka fahimta daban daga wannan dalilin, waɗancan kuma abin da suka fahimta daban daga wannan dalilin. Wannan kuma ana samu da yawa, a kawo aya ɗaya, ka ji wancan malamin yadda ya fahimce ta daban, wancan kuma yadda ya fahimci ayar daban. Ko a kawo hadisi ɗaya, kaga wancan ya fahimce shi daban, wancan ya fahimce shi daban. To wannan yana daga cikin sabubban da yake sa a samu saɓani na fahimta a wurin malamai. Fa nadribu lidhalika misalain. Malai ya ce shi ma wannan za mu ba da misalai guda biyu akan shi. Al-awwal min al-kitab, misali na farko daga Alqur'ani.
Wasani minas sunna, misali na biyu kuma na hadisi, ta yanda ake samun bambancin fahimtar nassi ɗin, ya zama mutum ya fahimce shi saɓanin yadda ake nufi. Na farko min alquran qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah yana magana akan tsarki na alwala da kuma na wanka. Sai Allah ya ce wa in kuntum marda, idan ba ku da lafiya ba za ku iya yin amfani da ruwa ba ku yi wanka, aw ala safarin, ko kuna matsayin matafiya ba ku da ruwa da za ku yi amfani da shi kun rasa, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ɗayan ku ya zo daga bayan gida, ya je yayi bayan gida, alwalar shi ta warware, aw lamastumun nisaa, ko kuma kun shafi mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku yi tsarki da shi ba. Sai Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, to ku je ku yi temama, ku nufaci ƙasa wadda take mai tsarki ku yi temama da ita. Anan menene sabanin a ciki? Mala ya ce ikhtalafa ulama rahimahumullah, malamai Allah ya gafarta musu sai suka yi saɓani a nan fi ma'ana aula mastumun nisa, da Allah ya ce ko kuka shafi mata, me ake nufi da shafar mata a nan? Anan dai an ce aula mastumun nisa, ko kun shafi mata, to me ake nufi? Me ayar take nufi? Domin lamastumun nisa, allamsu a larabci yana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Wacce ma'anar daga cikin waɗannan ma'anonin ake nufi? Wa fahima fa fahima ba'dhum minhum, waɗansu daga cikin malamai sai suka fahimci cewa annal murada mutlaqul lamsi, abin da ake nufi kawai mujarradin shafa, kowace irin shafa ce, ana shafar mace shikenan alwala ta warware, sai mutum ya sake alwala, in ba ruwa sai yayi temama. Saboda me dalilin su? Allah ya ce aula mastumun nisa, ko kuka shafi mata. Wa fahima akharuna, waɗansu kuma sai suka fahimci cewa ba mujarradin shafa kawai ake nufi ba, annal murada bihi lamsul muthir lishahwati, ana nufin shafa ta sha'awa, shafa ta sha'awa, kamar yadda yake a mazhabin Imam Malik, wa lamsul mar'ati in qasada shahwata. Da haka in mutum ya yi shafar da nufin sha'awa, ko kuma ya yi shafar ba da nufin sha'awa ba sai ya sha'awar ta same shi, to kaga wannan hukuncin su suka ɗauka kenan. Aula mastumun nisa'a suka ce ana nufin shafa da sha'awa. Wa fahima akharuna, waɗansu kuma suka ce a'a, ba wannan ake nufi ba, annal murada bihi aljima, abin da ake nufi da shafar aula mastumun nisa ana nufin ko kuka yi jima'i, shine ma'anar lamastumun nisa, domin lamsu duka yana ɗaukan waɗannan ma'anonin a larabci. Kenan waɗanda suka ɗauki ma'ana ta farko sun tafi akan zahirin nassi, lamsu kawai aka ce, daga kowane irin shafa kawai ya shiga ciki. Waɗanda suka biyo su kuma suka ɗan yi shafar ƙaidi da sha'awa. Waɗanda suka biyo baya kuma suka ce a'a, duka ba wannan ake nufi ba, ana nufin saduwa ita ce ake nufi da aula mastumun nisa. Yanzu duka kowa ya kafa hujja da me? Da aya ɗaya, jumla ɗaya a cikin aya, kowa da wannan dalilin ya kafa hujja, amma kowa abin da ya fahimta a cikin dalilin daban, kowa abin da ya fahimta daban. Shi yasa gwargwadon yadda mutum yake fahimtar dalili, yake fahimtar hujjojin malamai a wurin kafa dalili, gwargwadon yadda zai rinka mutunta maganganunsu a lokacin da suka yi saɓani. In ka ji mutum yana wannan magana ce kawai ba wani dalili, ba wani hujja, ba, to yana da ƙarancin fahimtar ma'akhid, hanyoyin fahimtar nassi na malamai. Yana ganin kawai da ya ga nassi ya ce ai ga nassi ƙarara, Kawai shi iya fahimtar shi ne wannan nassin, haka ya kai ka fahimta. Wannan nassi ne a taka fahimta. Shi ba haka ya fahimci wannan nassin ba. Baya yiwuwa kuma ka ce kai yadda ka fahimta dole shine daidai a ciki, su yadda suka fahimta ba daidai ba ne. Sai idan kana da wani dalilin da zai nuna fahimtar ka ita ce daidai akan fahimtar su da wannan nassin. Da haka fahimtar nassi yana daga cikin abin da yake haifar da saɓani. Kaga yanzu fahimtar aula mastumun nisa ta haifar da saɓanin malamai a wurin wannan hukuncin. Wasu za su ce a za a yi ne sai idan an yi jima'i. Wasu za su ce a'a, in dai aka yi shafa da sha'awa alwala ta warware. Wasu za su ce a'a, in aka yi shafa kowace iri ce alwala ta warware. Da aka fahimtar wannan kalmar ita ta sa aka samu saɓanin fahimta a tsakaninsu. Wa hadha ar-ra'yu ra'yu Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wannan kuma shine ra'ayin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya da shi, haka ya fassara ayar cewa aula mastumun nisa ana nufin jima'i, saduwa. Wa idza ta'ammalta al-aya, yanzu malam zai fita wani ɓangare ne, ya kawo mana dai mahallu shahid. Abinda ake buƙata shine a san cewa fahimtar nassi tana sa a samu saɓani. Sai ya ce wa idza ta'ammalta al-aya, idan ka ta'ammuli ka lura da wannan ayar da kyau, kai nazarinta, wajadta anna as-sawaba ma'a man yara annahu al-jima', zaka fahimci cewa daidai a wannan maganganun guda uku yana tare ga waɗanda suke ganin ana nufin jima'i ne a wannan ayar, ma'ana su ne akan daidai. Yanzu yana so ya mana tarjihin maganganun ne, wanne ne daidai, wanne ne kuma ya fi zama daidai kai a cikin waɗannan maganganun guda uku. Sai ce in kai nazarin ayar zaka gane cewa waɗanda suka fassara akan ƙauli na uku su ne akan daidai. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala zakara nau'aini fi taharatil ma, domin Allah ya faɗi nau'i biyu a cikin ayar na tsarkin ruwa. Wanne ne nau'i biyu da aka faɗa na tsarkin ruwa a ayar? Ayar ta yi magana akan nau'i biyu na tsarki na ruwa, da wanne da wanne? Na'am? Alwala da wanka, alhadathul asghar da kuma alhadathul akbar. An ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq zuwa ƙarshe, wa in kuntum junuban fatahharu. Idan kuma janaba ta same ku, ku yi wanka, ku wanke jikinku gaba ɗaya. Yanzu wani nau'i aka ambata a ciki? Nau'i biyu na tsarkin ruwa. An yi magana akan taharatul hadath al-asghar wal akbar, babban hadasi da kuma ƙaramin hadasi aka yi magana a kansu, alwala da kuma wanka. Fa fil asghar qawluhu faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Amma al-akbar, a kuma hadasi babba, sai aka ce wa in kuntum junuban fatahharu. Duka wannan da me za a yi? Na'am, da ruwa za a yi su dukansu guda biyun. Wa kana muqtadal balagha wal bayan an yuzkara aidan mujiba at-taharatayn fi taharati at-tayammum. Mala ya ce to haƙiƙanin balaga, abin da balaga take zartarwa, za a tabbatar da cewa akwai balaga a cikin maganar, shine da aka kawo tsarki wanda ba na ruwa ba, shi ma a kawo magana akan hadathul asgar da kuma hadathul akbar. An gane abin da yake nufi? A tsarki na ruwa an yi magana akan ƙaramin hadasi da babban hadasi. To a tsarki na ƙasa kuma na temama, cikar balaga shine shi ma a yi magana akan tsarkin hadasi ƙarami da kuma babban hadasi. An gane abin da yake nufi? To idan muka fassara muka ce aula mastumun nisa, a shafa kawai ake nufi. Shafa wani hadasi take haifarwa? Ƙaramin hadasi ko babban hadasi? Na'am?
Ƙaramin hadasi take haifarwa. Ƙaramin hadasi take haifarwa. Don haka kenan duka abin da ya shafi taimama, abubuwan da aka lissafa gaba ɗaya ƙaramin hadasi ne, ba babban hadasi a ciki. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Anan akwai wani abu na babban hadasi? In aka ce allamsu ana nufin shafa ne? Babu. Amma a tsarkin ruwa an yi maganar ƙaramin hadasi da babban hadasi. Kenan muna so mu tabbatar da cikar balaga a wannan tsarkin ma na ƙasa, to a yi magana akan ƙaramin hadasi da babban hadasi. Shi yasa sai a ɗauki aula mastumun nisa'a a matsayin jima'i, an yi magana akan babban hadasi kenan. Wannan shine abin da yake so ya fito da shi a nan. Shi da wannan ya rinjayar da wannan ƙaulin. Wannan shine fiqhu da fahimtar nassi, da fahimtar nassi. Da haka malam ya ce muqtadal balaga shine a kawo abubuwan da suke wajabta tsarki guda biyu na taharatu tayammum. Fa qawluhu ta'ala aw lamastu aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, da Allah ya ce ko ɗayan ku ya zo daga wurin bayan gida. Wannan wani irin hadasi ne ake yi a wurin bayan gida? Na'am, ƙarami ne ko babba? Ƙaramin hadasi ne, domin bayan gida ne ko fitsari. Wannan kuma ƙaramin hadasi ne wanda alwala take ɗauke shi. Da haka an faɗi wannan a nan. Wa qawluhu aw lamastumun nisaa, da ya ce kuma aw lamastumun nisaa isharatun ila mujibi taharatul hadath akbar. Sai zama ishara ake yi shi kuma akan babban hadasi wanda shine jima'i. Da haka kenan an raba kenan. A can an yi magana ƙaramin hadasi da babba, a nan ma an yi magana akan ƙaramin hadasi da babba. Walau ja'alna al-mulamasata huna bi ma'anar lams, inda a ce kuma shafar a nan a wannan ayar mun ɗauke ta a matsayin shafa ce kawai, lakana fil ayati dhikru mujibaini min mujibati taharati al-hadath al-asghar. Sai zama a cikin ayar an faɗi sabubba guda biyu daga cikin sabubban da suke wajabta ƙaramin hadasi. Ba a ambaci wani sababi na wanda yake wajabta babban hadasi ba kenan. Walaysa fiha dhikrun li shay'in min mujibati taharati al-hadath al-akbar. Sai zama a cikin ayar babu wani abu da aka ambata wanda yake wajabta babban hadasi wanda shine janaba. Wa hadha khilafu ma taqtadihi balaghatul qur'an. Wannan kuma ya saba ma balagar alqur'ani. Balagar alqur'ani ba za ta yi irin wannan tsarin ba. A ce a can ta kawo mujib guda biyu, a nan kuma ta zo ta tsallake ta kawo mujib guda ɗaya kawai, ba ɗaya ɓangaren, ba zai yiwu ba. Ya saba ma balaga ta alqur'ani. Da haka ya ce fallazina fahimu min al-ayati anna al-murada bihi mutlaqul lamsi, wayanda suka fahimci cewa aya tana nufin kawai shafa, kowace irin shafa, qalu idza massa insanun dhakarun bishrata al-untha intaqada wudu'uhu. Shi yasa suka ce idan mutum namiji ya shafi fatar jikin mace to alwalar shi ta warware. Saboda me? Saboda aula mastumun nisa, saboda sun ɗauke shi a matsayin kawai mujarradin shafa. Aw idza lamasaha li shahwatin, ko kuma ƙauli na biyu waɗanda suka ce su kuma in ya shafe ta da sha'awa in taqada alwalashi ta warware. Wa li ghairi shahwatin la tanqud, amma in ba da sha'awa ba suka ce ba ta warware ba. Da haka waɗannan ƙaulin guda biyu sai ya zama in muka ɗauke su za mu ɗauka ayar dukanta a babin taimama tana magana ne akan taharatul hadath, ba ta magana akan hadathul asghar, ba ta magana akan alhadathul akbar. Wasawabu adamul intiqad fi halai. Mala ya ce abin da yake daidai shine alwala ba ta warwarewa a duka halayen guda biyu. Ƙauli na farko da ƙauli na biyu duka baya warware alwala. Wa qad ruwiya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabbala ihda nisa'ihi. An rawaito hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya sumbanci wata daga cikin matan shi. Thumma dhahaba ila salati, sannan ya fita ya tafi masallaci ya sallah, walam yatawadda, bai sake alwala ba. Inda shafar mace yana warware alwala kenan, da sai manzon Allah ya sake alwala kafin yayi sallah. Wa qad jaa min turuqin yuqawwi ba'daha ba'dan, yazo ta hanyoyi da yawa wanda sashin su yana ƙarfafa sashi, cewa manzon Allah ya yi sumbanci matar shi kuma ya yi sallah ba tare da ya sake yin alwala ba. Wannan shine misalin da malam ya kawo na farko, cewa saɓanin fahimtar nassi yana haifar da saɓani na malamai a wurin fitar da wani ƙauli ko wani hukunci na shari'a. Sai misali na biyu, ya ce zai kawo misali da Alƙur'ani da kuma misali daga sunna. Wa minas sunna, misali daga sunna, lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ghazwatil Ahzab, lokacin da aka yi ghazwatul Khandaq, ita ce ghazwatul Ahzab, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo, Allah ya tarwatsa rundunar kafirai, sun tarwatse, sun watse, sun gudu. Haɗin gwiwa tsakanin Yahudawa da mushrikan Makka ya balle, mushrikai Makka sun gudu sun koma Makka. Manzon Allah ya dawo gida a cikin garin Madina, wa wada'a iddatal harbi, ya kwance shigar shi da ya ta yaƙi, ya cire silken shi da kayan yaƙi da yake sawa. Manzon Allah yana kwancewa, ja'athu Jibril, sai ga mala'ika Jibril alaihi salam ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa qala lahu, sai ya ce ma mala'ika, sai ya ce ma manzon Allah, inna lam nadha as-sila. Ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu mala'iku ba mu sauke ba, mu aje makamunmu ba, mana yaƙi bai ƙare ba, mala'iku ba su riga sun kwance ɗamararsu ba, ba su sauke kayan yaƙi ba. Fakhruj ila Bani Quraiza, da haka yanzu ka fita ka tafi ka sami Yahudawan Bani Quraiza, wayanda suka haɗa baki da mushrikai aka zo a yaƙi mutanen Madina. To yanzu mushrikai sun gudu, da haka yanzu ka tashi a koma yaƙi zuwa ga su Bani Quraiza ɗin, a je a yaƙi Yahudawan da suke tare da ku a Madina, waɗanda suka je suka gayyato waɗancan mushrikan a zo a yi haɗin gwiwa a yaƙe ku. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ashabahu bil khuruj. Sai manzon Allah ya umarci sahabbai da cewa kowa ya fita a tafi unguwar Bani Quraiza, kowa ya ɗauko makami, ba a gama yaƙi ba, da haka yanzu za a tafi wurin Bani Quraiza. Wa qala, sai manzon Allah ya ce musu, da ya tara su yana zaburar da su akan tafiya wurin yaƙi, sai ya ce la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza. Manzon Allah ya ce kan wanda yayi la'asar sai a Bani Quraiza, kada wanda yayi la'asar sai a Bani Quraiza, ma'ana a tafi Bani Quraiza a je cikin gaggawa. Da aka tafi, za a tafi unguwar Bani Quraiza, lokacin la'asar yayi a hanya kuma ba a kai ba. Ga kuma wannan abin da manzon Allah ya faɗa. Sai aka kasu gida biyu wurin fahimtar wannan nassin. Wasu suka ce manzon Allah yana nufin ai sauri ne, gaggawa ne, zaburarwa ne ake nufi. Da haka yanzu lokacin sallah yayi, za mu tsaya mu sallah mu ci gaba da sauri. Wasu kuma suka ce a'a, manzon Allah yana nufin kada ai sallar sai an je can. Da haka ba za mu yi sallah ba. Suka ci gaba da tafiya har sai da magariba ta yi, suka sai da rana ta faɗi suka je can suka yi sallar la'asar, suka haɗa da sallar magariba. Yanzu a me suka da me suka kafa hujja dukansu? Da nassi ɗaya suka kafa hujja. Wancan sun fahimci nassin saɓanin abin da wa'yancan suka fahimta. Wayancan sun tsaya a zahirin nass. Zahirin nassi ya ce ka ai sallah sai a Bani Quraiza, su ƴan zahiriya ne, to ba za a yi sallan nan ba sai a Bani Quraiza. Wayannan kuma suka yi istinbatsin hukunci cewa asali Allah ya sanya ma kowace sallah lokaci, kuma an wajabta mana yin sallah a lokaci, ba a yadda mi sallah a wajen lokacinta ba. Dan haka wannan nassin da manzon Allah ya faɗa yana nufin zaburar da mu ai sauri ne aje Bani Quraiza, kada a bari la'asar ta yi ba aje Bani Quraiza ba. To kuma uzurin tafiya ya hana a iya kaiwa Bani Quraiza a lokacin. Da haka kuma ga lokacin sallah yayi. Da haka za mu yi amfani da nassoshi da suka ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, mu yi sallah a lokacinta. Wannan nassin kuma za mu fahimce shi akan ana nufin zaburarwa ne, sai mu yi aiki da kowanne a cikin shi. Wayancan kuma suka ce a'a, tunda aka ce ka ayi, wannan nassin ya zo yana iyakance wayancan nassoshin da suka ce sallah ga lokacinta dole a yi ta a lokacin. To wannan kuma wani sabon nassi ne ya zo ya ba mu wani hukunci daban yau na musamman na wannan sallar, cewa ga inda ake so mu yi ta. Akwai wanda ya kuskure a wurin fahimtar nassi a cikin wayannan? Akwai wanda ya daidai, akwai wanda ya kuskure? Kowa fahimta shi yayi amfani da ita akan nassi, kuma nassi ɗaya ne. Kuma suka rabu biyu, wayannan suka tsaya suka yi sallah, wayannan suka wuce suka tafi. Aka je can kuma aka haɗu aka ci gaba ƴan uwan juna, aka ci gaba da yaƙar kafirai. Ba wanda ya ce wannan yanzu mun zama ƴan kaza, wayannan kun zama ƴan kaza, an rabu. Tunda kun fahimci wannan nassin daban, kun fahimci wannan nassi daban. Ba wanda ya ce wayancan kun saba ma magana annabi kun yi sallah a nan, wayancan ba su ce a kun saba ma hukuncin Allah da ya ce a yi sallah akan lokaci kun ƙi yin sallah akan lokaci ba. Kowa ya yi abin da ya fahimta, kuma aka koma aka ci gaba da aikin addinin Allah, aka ci gaba da yaƙar Yahudawa da kafirai. Da haka wannan sababi ne daga cikin sabubba da yake haifar da saɓani a wurin malamai, shine fahimtar saɓanin fahimta na nassi. Abinda zaka fahimta daban da abin da wancan zai fahimta. In ka kalli nassi, ka kalli aya, ka fitar da hukunci, wancan in ya kalla zai iya fitar da hukuncin saɓanin abin da kai ka fahimta. Gwargwadon ƙarfin da kake da shi da zurfin iliminka da kuma kayan aiki na istinbatsi na fahimta, gogewarka a fahimtar larabci da balagar larabcin da jujjuyawar tasrifi na larabcin, da kuma gogewarka a sanin maƙasid na shari'ar musulunci, da gogewarka a sanin wasu nassoshin daban a waje, duka waɗannan za su taimaka ma wurin ka fahimci nassi. Wani in ya ɗibo waɗannan gaba ɗaya zai tattara su ya zuba su ya fitar da fahimta. Wani ma yana da nashi daban, zai kwaso su da gaba ɗaya shi ma ya zuba ya fahimci nassin a haka. Da haka wannan manzon Allah ya faɗa musu haka, faqad ikhtalafa as-sahabatu fi fahmihi, sai sahabbai suka yi saɓani wurin fahimtar wannan nassin. Faminhum man fahima anna murad ar-rasul al-mubadaratu ila al-khuruj. Wasu suka fahimci cewa manzon Allah yana nufin gaggawar fita din ne kawai. Faminhum hatta la ya'ti waqtul asr illa wa hum fi Bani Quraiza, ta yanda kada su bari la'asar ta zo musu sai a Bani Quraiza, ma'ana a tafi da sauri akai Bani Quraiza kafin la'asar. To kuma la'asar din ta zo ba a riga an kai ba, da haka sai mu haƙura mu yi la'asar ɗinmu mu ƙarasa. Wayansu suka fahimci wannan. Falamma hana waqtul asri, da lokacin la'asar yayi, wa hum fi tariqi, suna kan hanya, salluha, sai suka yi sallar la'asar. Walam yu'akhiruha, ba su jinkirta la'asar ba, ila an yakhruja waqtiha, har zuwa lokacin ta ya fita. Wa minhum man fahima, a cikin su kuma akwai wanda ya fahimci anna murada rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alla yusallu illa idza wasalu Bani Quraiza. Su kuma suka fahimci cewa manzon Allah yana nufin kwata-kwata karmi sallar la'asar sai mun kai Bani Quraiza zami. Fa akharuha, sai suka jinkirta sallar la'asar din hatta wasalu Bani Quraiza, har suka kai Banu Quraiza. Fa akhrajuha an waqtiha, suka fitar da la'asar din daga lokacinta har ya kai an shiga lokacin magariba. Da haka sun cire ta daga lokacinta saboda wannan nassu.
Wala raiba anna as-sawaba ma'a alladhina sallu as-salata fi waqtiha. Mala ya ce babu shakka daidai yana tare da waɗanda suka yi sallah akan lokacinta. Li'anna an-nususa fi wujubi as-salati fi waqtiha muhkama. Domin nassoshin da suka zo suna magana akan wajabcin yin sallah akan lokaci, nassoshi ne muhkamai, nassoshi ne tabbatattu a fili, kowa ya tabbatar da haka suke, haka suke nufi. Babu wanda yake da ihtimalin cewa suna nufin wani abu daban ba haka ba. Wa hadha nassun mushtabih, shi kuma wannan nassin nassi ne mushtabih, gashi ya iya ɗaukan ma'anoni daban-daban. To wanne za a rinjayar? Za a rinjayar da nassi muhkam ne ko za a rinjayar da nassi mushtabih? Sai mala ya ce a'a, nassi muhkam za a yi amfani da shi. Wayanda suka tsaya suka yi sallah su ne suka yi amfani da nassi muhkam, wayanda kuma ba su tsaya sun yi sallah ba shine su ne suka yi amfani da nassi mushtabih. Domin nassi ne wanda zai iya ɗaukan ma'anoni guda biyu. Idan suka ɗauki ma'ana ɗaya, sai su aje kuma wa'yancan nassosin muhkamai. Idan suka ɗauki ma'anar wa'yancan, wa'yanda suka ɗauki muhkam kuma suka yi amfani da wannan a matsayin zaburarwa, sun yi amfani da duka nassoshin kenan gaba ɗaya. Da haka ya ce shi ya sa malam ya ce to babu shakka wa'yanda suke kan daidai su ne wa'yanda suka yi sallah a kan lokaci. Wa tariqul ilmi an yuhmala al-mutashabihi ala al-muhkam. Kuma hanya ta ilimi dama shine idan nassoshi sun zo akwai muhkam akwai mutashabih, to a ɗauki muhkam a ɗora shi akan mutashabih ɗin, a yi aiki da muhkam domin mutashabih ɗin ya shiga ƙarƙashin muhkam. Da haka wannan shine abin da ya rinjayar. Amma kuma da aka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka faɗa mai ga abin da ya faru, mu mun ga cewa zaburarwa ne, da haka muka tsaya muka yi sallah. Wayannan suka ce a mu mun ga cewa ka faɗa kana so a yi sallah a can ne muka je muka yi sallah a can. Manzon Allah duka bai ba wanda ya mai inkari a ciki, kenan duka daidai ne. Ba manzon Allah bai yi ma wani a cikin su inkari ba. Inda wani ne ya kuskure a ciki, da manzon Allah zai ce ku da kuka yi ku ne kuka yi kuskure, wayanda suka yi kaza su ne suka yi daidai. Amma manzon Allah bai ce wani ya yi kuskure a ciki ba. Ya nuna kenan ana yin ijtihadi a fahimci nassi. Idan ka duk ijtihadin ka ya dace da daidai, kana da lada biyu. Idan ijtihadin ka kuma yayi kuskure, kana da lada ɗaya, ladan ijtihadi kawai. Idan kuma yayi daidai, kana da ladan ijtihadi kuma kana da ladan dacewa da daidai. Da haka manzon Allah ya bar su kowa akan ijtihadin shi. Wanda ya daidai a cikin su suna da lada biyu, wanda kuma suka yi kuskure a ciki suna da lada ɗaya, ladan ijtihadi. Idan min asbabil khilafi an yufhama min ad-dalili khilafu muradillahi wa rasulihi. Mana ya ce to daga nan za mu fahimci yana daga cikin sabubban da ake samun saɓani a cikin su shine mutum yayi fahimta a nassi, fahimtar da ta saba ma abin da Allah ko manzon shi suke nufi da nassin. Da haka idan ka fahimci saɓanin abin da Allah da manzon shi suke nufi, to zai zama ka saba ma waɗansu kenan. Zai zama ra'ayinka ya sha bamban da ra'ayin wasu, da haka sai ya zama fatawarka ta sha bamban da fatawar waɗanda suka tafi akan fahimta wadda ta dace da abin da Allah yake nufi da abin da manzon Allah yake nufi. Da haka duk inda ka ji an yi saɓani akan fahimtar nassi, to ɗaya daga cikinsu akwai wanda ya dace da abin da Allah yake nufi ko abin da manzon Allah yake nufi, akwai kuma wanda ya kuskure ma wannan. Amma kuma duk da haka kuskurewar idan ya cancanta ya ijtihadin, Allah zai ba shi ladan wannan ijtihadin, saboda ya cancanta ya ijtihadin, yana da alat, yana da kayan aiki na ijtihadi akan nassi, kuma ya yi ijtihadi ya dace da kuskure yayi a ijtihadin, sai a bashi ladan ijtihadin. In kuma daidai ya dace da shi, sai ya samu ladan ijtihadin kuma ya samu ladan dacewa da daidai. Wannan shine sababi na huɗu. Mala ya ce wa zalika huwa sababur rabi'. Wannan shine sababi na huɗu daga cikin sababban da suke sa a samu saɓani na malamai.
Wannan sababin yana da misalai da yawa. Duk wanda yake karanta littattafai na fiqhu zai ga yadda malamai suke kafa hujja da dalilai. Zai ga dalili ɗaya a mas'ala ɗaya, waccan mazhaban da shi suka kafa hujja, wancan mazhaban ma da shi suka kafa hujja, amma kuma fahimtar dalilin ya sa an samu saɓani. Wancan ya ce kaza ne, wancan kuma ya ce kaza, saboda shi ga abin da ya fahimta a nassin. Shi yasa kaman littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd, zaka amfana da wannan babin sosai, domin idan ya kawo mas'ala zai ce malamai sun yi saɓani akan wannan mas'alar bisa ƙauli kaza, waɗansu sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza, sai ya ce maka sababul khilaf, menene dalilin da yasa aka samu saɓani a wannan mas'alar, sai ya yi maka bayani akan me yasa aka samu saɓanin. Galibi zai ce an samu nassi da ya ce kaza da kuma nassi da ya ce kaza, shi yasa sai wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, sai aka samu saɓani. Da haka yana kawo saɓanin, sannan kuma yana biyo bayani da sababul khilaf ɗin, menene sababin da yasa aka samu saɓanin a cikin littafin. Da haka littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid yana taimakawa wurin fahimtar wannan sababin, haƙiƙanin fahimta. Da haka zaka fahimci cewa malamai ba suna faɗan abu ba ne kawai da san rai da ganin dama, kawai ya ce kaza halal ne ko kaza haram ne, saboda kawai kai ka tsinci wani dalili, ka tsinci wani hadisi wanda ya yi magana akan wannan nassin, ka ce ai kawai ba wani dalili, ga hujja nan ƙarara. Kana aje wannan hujja ƙararan, aka zo ana bibiya na ilimi akan ta, sai kaga kai kanka fahimtar ta kamata kana neman a baka ba da dalilin da yasa kai wannan fahimtar, saboda yanzu ka fassara ne kawai da naka fahimtar da abin da kai kake gani shine dilalatun nass din. Idan wani ya zo ya kalli wannan dalilin naka, zai iya fahimtar wata dilalar kuma daban, ba wadda kai ka fahimta ba. Da haka in ka ji ana maganar saɓani, malamai sun saba akan kaza akan kaza, ba wai kawai san rai ba ne ko ra'ayi ne kawai kowa ya gani. Kowa yana faɗan abin da yake ganin shine hukuncin Allah ne, yana ganin haka Allah yake nufi da wannan nasu, shi yasa sai istinbati sai ya faɗa. Shi yasa kafin mutum ya ba da hukunci zaka ga wani yana shiga cikin tashin hankali, cikin firgita, bai so a tambaye shi akan wata mas'ala daga cikin mas'aloli na ilimi da zai yi fatawa akai. Ana tambayar wannan yana cewa aje a tambayi wancan ko aje a tambayi wancan, saboda me? Saboda yanzu zai yi signing ne a maimakon Allah. Shine ma'anar fatawa, at-tawqi'u an rabbil alamin. Zaka yi signing ne cewa wannan shine hukuncin Allah, kai ne kuma ka yadda ka tabbatar mai da cewa shine hukuncin Allah, ya je ya aiki da shi. Da haka mas'ala ɗaya kawai za ta iya kai mutum wuta, ballantana mas'aloli da yawa. Shi yasa wani zai zo ya tambaya, ya kira ya ce wai ina da wata ƴar tambaya ne. Babu wata ƴar tambaya a cikin tambayoyi. Wannan ƴar tambayar za ta iya sa mutum ya zama ɗan wuta da ita, ya faɗa ma abin da ba shine hukuncin Allah ba, ba shine shari'ar Allah ba, ya zama mai sanadiyar shiga wuta. Amma kai a wurinka ƴar tambaya ce kawai. Da haka babu wata ƴar tambaya a addini, kowace tana da nata mizar, tana da nata nauyin a shari'a. Da haka saɓani na malamai ba ra'ayi ba ne, ba kuma kawai faɗan abin da aka ga dama ba ne. Kowanne akwai inda ya riƙe, akwai abin da ya kalla, akwai dalilin da ya sa ya bi wannan ƙaulin da yake tafiya a kai. Da haka waɗannan su ne sabubba guda huɗu da malam ya kawo a cikin wannan muƙaddimar. Saura sabubba guda nawa kenan? Saura guda uku daga cikin sabubba guda bakwai da ya ce zai ambata wayanda suke haifar da saɓani tsakanin malamai. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.